Labarina Hausa Novels.
To, ‘yan uwa masu sauraro, ku biyo ni sannu a hankali don jin me wannan littafi ya ƙunsa, gwajin shimfiɗa.
Kashi na 9.
Na kasa bacci. Wani goron numfashi ya sauke ya ce, ki shirya yanzu zan zo na ɗauke ki, akwai matsala. Yana faɗin hakan ya kashe ya tashi ya zari doguwar Gwajin shimfiɗa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kashe ya tashi ya zari doguwar rigarsa ya sa ya fita da sauri ya ɗauki ki ya shiga mota ya nufi gidan Abdul ɗin. Yana zuwa ya yi hon, sojan da yake gadin gidan ya buɗe masa ya shiga da gudu. Ya shiga gidan saboda kiran da Abdul ya kuma yi. Yana shiga suka yi karo da shi a falon. Ya saɓo ta a kafaɗarsa, jikinta sai jijjiga yake yi. Bai ko bi ta kan Mansur ɗin ba, ya fita ya sa ta a mota ya shiga ya tayar da ita, ya fice a gidan da mugun gudu. Wani asibiti ya nufa da ita, yana yin fakin Mansur ya yi fakin ya sake cicciɓar ta yana kiran, "Dakta, ina ma'aikatan? Ku fito ku taimake ni kada ta mutu." Da sauri likitan da ke sashen ya fito ya gansu suna tafe afujaja, ya buɗe musu ƙofa suka shiga ya kwantar da ita a gadon ya juyo ya kalli likitan ya ce, ka wani tsaya kana kallo na, me amfanin ka? Wallahi idan kai sakaci ta mutu kai ma sai ka bi ta. Da sauri likitan ya yi kanta ya sake janyo shi ya ce, kada ka taɓa ta, kira mace ta duba ta. Shi dai likitan bai yi magana ba sai fita da yayi ya tambayi Mansur asalin matsalar, ya yi masa bayani sannan ya kira abokiyar aikinsa. Da sauri ta zo ta ce da Abdul ɗin ya fita za ta duba ta. Dole ba dan ya so ba ya fice. Ta buɗe sama ta haska ta, ta duba tashin hankalin da ta gani irin aika-aikar da ya yi mata. Ta yi mugun ɗaga hankalinta, ta rinƙa zabga salati. Wayarta ta ɗauka ta kira wata nurse ta ce mata, ta ce, maza Jummai ki zo, emergency case ya taso. Wata yarinya aka kawo da alamun amarya ce, wallahi mijin ya yi mata fata-fata. Da sauri nurse ɗin ta iso suka fara duba ta, sai da suka yi mata ɗinki har kamu uku ta ciki da ta waje, sannan suka sanya mata drip tare da allurar kashe zugi. Likitan tana sharar hawaye ta ce, wallahi in dai wannan zalunci ne a cikin aure ba zan aurar da ‘yata ba. Wannan abu ai zalunci ne. Dubi kyakkyawar yarinya ya sabauta mata rayuwa sai ka ce jaki. Wannan ai aka mayar da ita gidansa kashe ta zai yi wallahi, dan da alamun rashin hankali a tattare shi. Kwanan nan aka yi irin wannan kes ɗin, a daren farko ya illata yarinyar, kuma a dare na biyu ya sake neman ta. Wallahi yarinyar bata kai ba ya haɗe ta sai mutuwa ta yi. Haba Jummai, wannan zaluncin ya yi yawa. A jiya zuciya Jummai ta yi daidai lokacin da Abdul ya buɗe ƙofar ya shigo ya kalli likitocin. Dr. Hanisa ta doka masa harara ya kawar da kai ya matsa ya riƙo hannunta ya ce, sannu mai sama, don Allah kada ki zarge ni, ban sanya aka yi haka ta faru ba, wallahi ban sanya aka yi na yi miki haka ba. Sama kada ki zarge ni, ni ba mazinaci ba ne, kaddara ce kawai ta gifta, ban taɓa zina ba balle har na yi wa mace fyaɗe. Mai daraja irin ki wacce Allah ya tsare na yi mata fyaɗe. Kai cona, kai shan rayuwata da na kasance azzalumi a gare ki. Ya Allah kada ka kashe Sama sai ta warke, na roƙi yafiyarta. Kallonsa suka yi da matsanancin mamaki. Kallonsa Dr. Husna ta ce, wai kana nufin ba mijinta ba ne kai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani mugun kallo ya watsa mata da ya sanya ta ficewa daga ɗakin. Sum sum daidai lokacin ne Rahma ta shigo asibitin. Kuka take yi sosai ta ce, ka cuce ta Abdul, ka cuci Sama, Allah ba zai barka ba. Duk dan tirancin Sama da iskancinta ta riƙe kanta, ta riƙe mutuncinta ba don komai ba sai don ta cika wa mahaifinta alƙawarin da ta ɗauka na ba za ta taɓa aikata zina ba. Sama ta riƙe kanta saboda tana da burin ta kai wa mijinta budurcinta. Burinka ya cika, burinka ya cika Abdul. Ka tabbata azzalumi, ka raba ta da budurcinta, ka cika wa zuciyarka burinta. Me ya ribar ka dan ka yi wa Samha fyaɗe? Abdul, Allah ya isa tsakanin Samha da kai. Ya tabbata Samha ba za ta je wa Dr. Mus'ab budurwa ba. Kai co Abdul, kai co. Ta zube a gurin ta saki kuka ta ce, Mansur, ina wayar Samha, a kira Dad a faɗa masa kada ta mutu. Daga mata hannu ya ce, a'a ba za ta mutu ba. Za ta warke, wallahi za ta warke, zan aure ta. Rahama, ni zan auri Sama, dan Allah kada magana nan ta fita, mu rufe ta. Ita dai Rahama bata ce komai ba, sai tashi da ta yi ta matsa jikin gadon da Samha ke kwance, ta riƙe hannunta. Miƙewa ya fita ya zauna a waje, zuciyarsa cike da zulumi. Lokaci zuwa lokaci yana share hawaye. Sai wajen azahar sannan Samha allurar baccin ta sake ta, ta fara buɗe ido. A hankali tana ƙarewa ɗakin kallo. Sauke idonta ta yi akan Rahama da ke kallonta tana sharar hawaye. Sai lokacin abubuwan da suka faru suka fara dawo mata. Hannunta Da take ƙoƙarin ɗagawa amma ta kasa, sai wani kuka mai sauti da ta saki. Cikin kuka ta ce, "Da gaske ne ko Rahama? Da gaske ne Abdul ya kawar min da budurci na? Da gaske ne ya keta min haddi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo mami, wayyo dad, Allah ka isar min. Ka cuce ni Abdul, ban mori komai a tarayyata da kai ba sai baƙin ciki, Allah ya isa na." Tana maganar tana kuka mai tsuma zuciya. Daidai lokacin da Abdul ɗin ya shigo ɗakin ya zuba idonsa a kanta cike da tsananin kunyarta, kawai sai ya juya saboda ƙunan da zuciyarsa take yi, ba zai iya jure kallon Samha ba. Wata muguwar kunyarta yake ji da tsoron irin kallon da za ta yi masa, sarai yake jin tsoron kalamanta saboda ya san ba zai taɓa jin masu daɗi ba. Ya cuce ta cutar da har abada baya jin wani zai kuma yi mata irinta. Ciwo da raɗaɗin abin da ba zai taɓa gogewa a rayuwarta ba. Bai taɓa jin haushin kansa irin yau ba. Bai taɓa tsanar kansa irin yau ba. Ya tsani rayuwarsa a matsayinsa na azzalumi. Samha ta daɗe tana faɗa masa burinta akan budurcinta. Ya ƙi yarda da ita. Ƙarshe ma har shi da kansa yake faɗa mata ba zai aure ta a matsayin budurwa ba, sai dai ya aure ta a matsayin bazawara. Ashe shine azzalumin da zai karya mata ƙuduri. Allah ya isan ki Sama, Allah ya saka miki. Me zan baki da zai goge laifina a gurinki? Me zan baki a matsayin fansar budurcinki? Taɓa shi ya ji an ya juyo da sauri, ganin Mansur da Kamal ya sa shi share hawayen idonsa. Kamal ya ce, "Ya kamata ka sanarwa likitan da ta karɓe ta, ta yi mata wasu dabarun da ciki ba zai zauna ba. Ina jin tsoron kada rabo ne ya sa hakan ta faru bisa jagorancin azzaluman abokanka Ja'afar da Nasir." Kallonsa ya yi baki sake, murya na rawa, ya shaƙe shi ya ce, Me kake so ka ce min? Kana da masaniya akan abin da ya faru kenan?" Janye hannunsa ya yi daga wuyansa ya ce, "Ita kaddara ta riga fata. Wallahi a gabana suka shirya plan ɗin nan. Jiya ina ƙoƙarin zuwa na sanar da kai, sai babata ta kira ni a waya. Na koma gefe ina amsa waya. Bayan shigowar Nasir ya kawo maka lemon da suka zuba ƙwayoyin ƙara ƙarfin sha'awa mai suna Signature da Bigo. Na gama waya na biyo shi da sauri, amma kafin na zo har ya fito daga ɗakinka. Yana murmushi yana cewa, 'Ki yi haƙuri Sama, yau za ki san namijin gaske. Yau za ki ji abin da ake ji ba don komai ba sai don kankaro miki da darajarki. Tabbas ɓarna ce za mu haɗa, amma wannan ɓarnar gyara ce. Wannan hanya ce kaɗai za ki tsarkaka daga zargin da wannan shashashan masoyin naki yake yi miki." Dafe kansa yayi yana kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mugun juyi kansa yake yi, yana jin wani jiri yana ɗaukar sa, ya durƙushe a gurin ya ce, "Allah ka bi min haƙƙina. Kai kaɗai za ka fitar da ni gurin yarinyar nan." Yanda zuciyarsa take tafasa ya sa shi tashi ya shiga motarsa ya tafi gida ya je ya kwanta. Shi dama ba lafiya ce ta ishe shi ba. Wani zazzaɓi ya rufe shi, yana kuka kamar ƙaramin yaro, yana ta istighfari, yana rawar sanyi, yana kuka mai cin rai. Bai san da wanne ido zai kalli Samha ba. Idanunsa sun yi ƙananu su kalli tsabar idonta su ce za su bata haƙuri. Dole ya barta ta yi masa duk hukuncin da take ganin ya dace da ita. Ita kuwa Samha ta kura wa Rahama ta yi akan dole sai sun bar asibitin a yau take son barin garin Katsina. Ta tsani garin fiye da yadda ta tsani kanta. A yau Allah ya isa kuwa Abdul ya sha ta tafi cikin tifa. Haka nan kan dole Rahama ta je ta kira likitan ta zo ta sake duba ta. Dr. Hasina mutuniyar kirki mai kishin ƴan uwanta mata. Haka ta rinƙa tattalin Samha da bata haƙuri har da hawayenta tana faɗa mata. Jinta take yi kamar ƴarta ta cikinta. Da ƙyar ta samu ta rarrashe ta, amma sai da ta yi mata alƙawarin za ta bar asibitin da ita. Ita kuma ta ce, tun da kun ce sabis kuke yi a nan, iyayenku ba a nan suke ba, to sai dai ku bi ni gidana ku zauna, idan kin ji sauƙi sai ku koma gidanku. Ba dan Sama ta so ba, haka nan suka bi Dr. Hasina gidanta a nan ta ci gaba da kula da Samha sosai tare da bata shawarwari, musamman da ta faɗa mata aurenta saura wata 3. Satin su biyu a gidan, kullum Rahama da Anta Hasina cikin lallashin Sama suke saboda kullum cikin kuka take, tana faɗa Allah ya saka mata abin da Abdul ya yi mata. Tsanarsa take ji a duk wata gaba ta jikinta, duk sanda ta tuna ɓarnar da ya yi mata takan yi tur da shi. Ta ji dama ba a rubuto shi a cikin ƙaddarorinta ba. A cikin sati na 3 ne suka so barin gidan Dr. Hasina, amma ta hana su, ta zaunar da ita tana tambayar ta tana cewa, "Na hango wata matsalar ‘yata, kasalarki ta yi yawa, ya kamata ki shirya mu je a duba ki, kada mu yi gyaran gangar auzunawa." Ita dai Sama bata kawo komai ba, ta shirya cikin wani blue ɗin gown, ta yi rolling da ɗan kwalin. Duk da ramar da ta yi, ta yi kyau sosai, amma har yanzu tafiyarta bata koma normal ba. Dr. Hasina ta ce akalla za ta iya ɗaukan wata 2 kafin ta koma daidai. Haka haka dai take ɗan daddaburawa.
Suna zuwa asibitin, Dr. Hasina ta shigar da ita lab, ta ce ta je ta yi fitsari ta kawo mata. Ta je ta yo ta kawo mata, ta ɗebi jininta ta ba wa ma'aikatan lab ɗin. Suka fita suka tafi ofis ɗin Dr. Hasina. Suna shiga, motar Abdul tana shigowa asibitin, yayi fakin ya ci gaba da bincikensa kamar yadda ya saba. Duk wani kalar hauka sai da Abdul ya yi shi a asibitin. Lokacin da ya dawo, Dr. Hasina ta sanar da shi iyayen Samha sun zo sun tafi da ita a lokacin. Shakar Dr. Hasina yayi ya ce, "Kika barta, akan me zaki bari su tafi da ita? Ban nemi yafiyarta ba, ban nemi afuwarta ba, sannan ban faɗa mata sirrin zuciyata ba. Me yasa kika bari ta tafi? Tana fushi da ni. Dakta, ki taimake ni dan Allah, wallahi santa zai kashe ni. Ban san ina son Samha ba sai yanzu. Wallahi ba yin kaina ba ne, magani abokaina suka zuba min kawai saboda na lalata rayuwarta, na lalata tawa. Dan Allah ki Dakta, ki ce ta dawo mu yi aure, na san tana so na." Duk da zafinsa da Dr. Hasina take ji sai da ya bata tausayi, amma ta yi wa Samha alƙawarin ba za ta taɓa sanar da shi tana gurinta ba. Dole ta waske ta ƙwace daga hannunsa ta ce, "To ni mene nawa ma a ciki?" Zubewa yayi a gurin yana kuka mai ban tausayi ya ce, "Kina cikin list ke ma, ban yarda da ke ba. Wai ma kin san waye ni da zan ke faɗa kina faɗa? To ki tambayi ko waye Maina Abdu a masarautar Katsina." Sai da gaban Dr. Hasina ya faɗi, amma dole ta dake ta zube ta ce, "Ka yi haƙuri ranka ya daɗe, ba ni da wata masaniya a game da patient ɗinka. An kira ni gida akan na zo yaro na ba lafiya. Na fita da niyyar zan je na dawo. Na zo na tarar sun gudu." Ɗaga mata hannu ya ce, "Sakacinki ne ko ma mene?" Tun daga ranar kullum sai ya zo asibitin ya yi zagayensa sannan ya fita. Har tambayar Dr. Hasina ya yi wai bata ba da saƙo a bashi ba, bai san inda zai neme ta ba kuma yana son ganin ta. Ya faɗa wa mai martaba aika-aikan da ya yi mata, ya ce ya kawo masa ita ta yi istibra'i a gidan sarautar, sannan ta koma gidansu su nemi aurenta. Jikin Dr. Hasina a sanye ta ce, "Kai haƙuri, ka ci gaba da addu'a, idan rabonka ce za ka same ta, amma ni ba ni da wata masaniya game da patient ɗinka." Tana faɗin haka ta juya ta shiga wani ɗaki da za ta duba patient ɗinta saboda gudun kada ta shiga ofis ya biyo ta. Ai kuwa tana tafe yana binta yana yi mata magiya. Da ƙyar ta bashi haƙuri akan za ta taya shi binciken inda zai samu Samha. Hakan ne ya sa shi haƙura ya tafi. Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Ƙara ƙaƙa ƙaƙa." Ya kamata ta ba wa Samha haƙuri, kar ta bari wannan damar ta wuce ta. Ta lura ba ƙaramin so yariman masarautar tasu yake yi wa yarinyar ba. Haka ta koma lab ta karɓi gwajin, abin dai da take zargi shine. Gabanta ya faɗi sosai ta ce, "Ciki, na shiga uku ni Husna. Ni Hasina. Wai me yasa in dai aka samu irin wannan cases ɗin zai yi wahala ciki bai shiga ba?" Kallon ta Dr. Mabaruka ta yi ta ce, "Ban gane ba." Ajiyar zuciya ta yi saboda Dr. Mabaruka bata san da case ɗin ba, kuma ta san surutunta da neman sunanta. Tsaf za ta nemi Abdul ta faɗa masa. Murmushin yaƙe ta yi ta nufi ɓangaren saida magani ta siyo wasu ƙwayoyi na zubar da ciki ta wuce. Tana zuwa bata faɗa wa Samha ƙullin da ke cikinta ba, sai da ta ɓare magungunan guda uku ta bata ta sha, sannan ta ce, "Juya na yi miki allurar nan, emergency ce, yanzu za ta ɓaro da shi. Wannan magungunan na rage zafin ciwon marar da zaki iya fuskanta ne." Cikin kuka ta ce, "Anti Husna, Anti Hasina, kina nufin cikin Abdul ne a jikina?" Rufe mata baki ta yi ta ce, "Kar ki wani damu. Cikin 'yan mintuna zai fita daga jikinki tunda ba ƙwari yayi ba. Cikin sati 3 ai ruwa ne. Na fi so ki zamo normal Samha. Ba na son na barki da taban abun nan da ya faru ko kaɗan, shi yasa kika ga na dage wajen nema miki mafita." Tana kuka ta juya, Dr. Hasina ta yi mata allurar, sannan ta ce, "Ba wani wahala zaki sha ba, dan ciwon mara ne kaɗan da bai fi na period ba, in ma ya fi kaɗan ne." Tashi suka yi suka tafi suka shiga mota. Tun kafin su isa gidan cikinta ya fara hautsinawa. Suna zuwa gidan ta shige ta kwanta a ɗaki bayan ta yi sallar azahar. Lokacin ne Dr. Hasina take ba su labarin yadda suka yi da Abdul. Ita dai bata ce komai ba, amma ta yi alƙawarin ko ita Dr. Hasina ba za ta ba wa asalin adires ɗin gidansu ba. So take su yi rabuwa ta har abada ita da Abdul. Ta tsane shi tsana mara misali, ko sunan shi ba ta ƙaunar ta ji wani ya ambata. Ciwon marar bai matsanta mata ba sai dare. Cikin ikon Allah sai jini, amma da ɗan ƙarfinsa. Hamdala Dr. Hasina ta yi ta ce, "Kin ga kin tsarkaka, ba ki da wani tabo na fyaɗe a tare da ke. Amma da a ce na bar ku kun tafi lokacin da kika ce kika nace sai kin tafi ɗin nan, da yanzu ma ba ku gane da cikin ba. Sanda za ku gane yayi ƙwari da idan aka taɓa shi za a shiga hurumin Ubangiji, sai kuma a yi wani laifi cikin laifi. Amma kin ga yanzu bai kai lokacin da idan an zubar za a ce an yi kisa ba." Ita dai Samha ciwon marar bai barta ta ce wani Abu ba sai da Anti Hasina ta sake yi mata allurar relief sannan ta samu dama dama. Ta miƙe ta shiga bathroom ta sake gyara jikinta ta dawo ta kwanta. Dad ne ya kira ta yake faɗa mata ya dawo daga Brazil ɗin da ya je, gobe zai zo ya ganta. Ta kuwa sanya masa kuka ta ce ita ta gama sabis, ya san yadda zai yi kawai. Allah sarki Alhaji Sa'ad. Take ya ce mata an gama, in dai kuɗi za su iya to ta gama sabis. Washe gari kuwa da wuri ya gama yi mata komai, ya sanar da su ‘'yarsa bata da lafiya, shi yasa haka nan dai da ke a Naija ne aka yi duk mai yiwuwa. Ya kira ta ya ce ya je gidanta bata nan. Ta kwatanta masa inda take, ya zo ya ganta ya rinƙa latsa ta kamar rago yana magana cikin tashin hankali. "Pretty na, me ya ramar da ke haka? Ciwo kika yi baki faɗa wa kowa ba? Maminki ta ce idan ta kira ki baki ɗagawa. Kina fushi da ita, me yasa?" Faɗawa ta yi jikinsa ta ce, "Dad, yanzu na yi uwa a duniya, amma mami ba ta so na. Ni ina tantamar ita ce ta haife ni. Dad, duk wata kulawa da iyaye suke ba wa 'ya'yansu mami ba ta bani. Tsayin sati 2 bata kira ta ji lafiyata ba, bayan ta sani duk safiyar duniya ina kiran ku mu gaisa, amma bata yi tunanin meye yasa bana kiranta ba. Sai cikin satin nan sannan ta kira ni. Wace irin uwa ce wannan da bata damu da halin da amanar da Allah ya bata take ciki ba?" Ƙara rungume ta ya ƙara yi yana bubbuga bayanta ya ce, "Ke ma lovely, kin san halin maminki, ki ƙara haƙuri. Kwana nawa ma ya rage ku rabu, ke ma ki tafi naki gidan. Jiya muka yi waya da Mus'ab yake neman alfarma a rage tsayin lokacin bikin ku saboda tafiyarsa ta kama cikin watan da za mu shiga. So na so na ce masa a'a saboda wani badakala da ta taso a gidanmu nan Katsina akan aurenki da Maina Abdu. Kamar yadda dokar gida yake, ba ma ba da aure a waje matsawar muna da zaratan samari a cikin gidanmu. So ban dai san ya za mu yi da su ba, amma ina son ki da Mus'ab. Baby, na so mu wuce na kai ki gida ki ga 'yan uwanki, amma wani kiran gaggawa same ni daga shugaban ƙasa, saboda haka za mu wuce yanzu. Mu je ku fara yin shirye-shirye." Ita dai bata yi magana ba sai da ta ji yana yi mata raɗa a kunne yana cewa, "Me yake so a yi wa likitanki na kula da ke da ta yi?" Ajiyar zuciya ta yi da ke daga ita sai shi ta ce mijinta ya mutu shekara 7, ba ta da ɗa saboda mijinta baya haihuwa. Haya take yi a wannan gida, gashi gidan ma ya tsufa da yawa. Ka siya mata gida kuma ka yi mata wani abu a cikin gwamnati, sannan idan ma za ka aure ta zan yi farin ciki da ta san sirrin da mamina bata sani ba a kaina, kuma ina da yaƙinin za ta riƙe ni amana ko babu ran mamina. Tana da sauƙin kai sosai. Kallon ta Daddy yayi murmushi ya ce, "Me yasa kika ce na aure ta, Pretty?" Kawar da kai ta yi ta ce, "Saboda ta cike min gurbin da mamina ta kasa cike min. Dad, ina buƙatar uwar da za ta ɗauki lamarina da muhimmanci. Duk da na san ba a taɓa sake wa tuwo suna. Mami ita ce mahaifiyata, amma zan samu kulawa ta wasu ɓangarorin." Miƙewa ya riƙo hannunta ya ce, "Zan duba yiwuwar hakan, Pretty. Farin cikin ki na fi buƙata fiye da komai." Ta yi murmushi daidai lokacin da Anti Hasina ta shigo da kayan abinci ta ajiye ta ce, "Ya dai na ga kun miƙe? Sama ba dai har tafiya ba." Ajiyar zuciya ta yi ta ce, Na gode da kulawar ki gare ni. Ke ce mutum ta biyu da ba zan taɓa manta da ke ba, anti." Murmushi ta yi ta janyo ta jikinta, wasu hawaye suka zubo mata.
Labarina Hausa Novels.
Yawan nazari take ga kuma dogon tunani. Tufka da warwara, ya abin yake? Lissafi
ya ƙwace mata. Duk mai wayo a cikin al'umma shi yake nuna kamar yafi wani. Al'amarin ba haka yake ba.
Uwa uwa ce, amma wata uwar ba a kira ta da uwa ba, domin ita wannan uwar hangen dala take.
Halinta ne Sila. Wani shahararren littafi muka zo muku da shi mai birkita ƙwaƙwalwa da kuma canza lissafi.
Halinta ne Sila. Wannan littafin ya haɗu sosai.
Yaya abin yake? Mu kasance da ku a wannan tasha ta mai farin jini, wato Taskar Makaranci,
domin jin wannan turka-turka. Halinta ne Sila.
Littafin Hausa mai daɗi sosai.